Idan har an samu irin waɗannan mutane da su ba Allah suke nufi ba, sun rinka maka kwarmato da ɗaga murya, ai ta gani yadda za a tsokano ka, ka bar abin da kake yi. Ce fala taltafit ilayhim, kar ma ka waiga ka kalle su, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ai kaman yanzu ne ka zo kana karantarwa, kana da awan sunna, wani shi kuma kawai ɗan comedy ne, ɗan surutu, ya zo yana ta maka raddi. In zai ma raddi, ka saurari shi, ya ɗauko littafi ya karanta, amma ba tatsuniyar da kowa zai iya ba, ko ba haka ba? Hadisin da ka faɗa, sai ya zo ya ce hadisin ai isnadin kaza da kaza, to wannan ya cancanci a saurare shi. In kuma ya fito da kuskuren ka, sai ka ce to jama'a, mun yi kuskure, a yafe mana, abin da ya faɗa ne daidai, ko da ɗan adawa ne. Amma mutum ɗan kwarmato da hayaniya, wa za ka tsaya a ɗauri kashi ko a ɓata igiya? In ka tsaya jifan kare ko za ka ƙarar da tirelan duwatsu, zai daina haushi ne? Baya yi. To kawai ka sa gaba, wanda yake kan hanya mai kyau shine abokin tafiyanka, shine abokin sauraronka. Amma duk wanda ka san kun raba hanya, rabu da shi ya sana'a shi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ka ɗauki hanyar da Allah da manzansa suke kai. Fa innaka mataltafatta ilaihim, domin matuƙar ka waiga ka kalli irin mutanen nan da su ba sun ɗauki rayuwarsu a wani abu mai daraja ba, ba sun ɗauki hanyar shari'a ita ce hanyarsu ba, akhadhuka wa aquka, za su kama ka kawai su kunyata ka. Kuma haka ne, wanda daga cikin magabata ya ce ba wanda ke ban wahalan jayayya kamar jahilin mutum sakarai, saboda duk hujjan da zan kawo shi ya iya surutu, ni ban iya ba. Duk abin da zan faɗa kuma sai inkari ya kaza. Amma mai ilimi ne da sauƙi, nan da na ce sai in kai shi ya gane. To ba kowa ake kulawa ba. Duk wanda bai zo da abin kulawa ba, kawai ku ƙyale shi, ku yi abin da ke gaban ku. Duk surutun da mutum zai karya dame ku. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard, kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Duk wani hayaniya kumfa ce, iska na hura zaka gabata.